An tashi baram-baram a taron sasanci tsakanin ƙungiyar ma'aikatan dakon man fetur NUPENG da kamfanin Dangote, duk da shiga tsakani da gwamnatin Najeriya ta yi domin shawo kan rikicin da ke ƙara ƙamari. Ministan ƙwadago da ayyuka Muhammad Maigari Dingyadi tare da ƙaramar minista a ma'aikatar Nkiruka suka jagoranci zaman sulhun da aka kwashe daren jiya ana yi a Abuja. Sai dai majiyar DW Hausa ta jaridar The Nation ta tabbatar da cewa har zuwa ƙarfe 11 na dare ba a cimma matsaya ba, domin ɓangaren NUPENG sun yi tsayin daka cewa sai an kafa ƙungiyar direbobin da kamfanin zai ɗauka aiki domin yi masa jigilar mai zuwa sassan ƙasar, yayin da ɓangaren Dangote ya dage sai dai hakan ya kasance zaɓi na ma'aikatan. Wannan cikas da aka samu ya sa an kasa rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna, duk da cewa a farko ɓangarorin sun nuna alamar za su sulhunta tsakaninsu. Hakan dai na zuwa ne bayan umarnin ƙungiyar NUPENG ga mambobinta da su dakatar da rarraba mai a faɗin Najeriya, saboda abin da ta kira da rashin kula da ma'aikata da ƙin amincewa a kafa ƙungiyar ƙwadago a matatar Dangote. Ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya NLC da TUC duka sun mara wa NUPENG baya, tare da gargaɗin gwamnati cewa ba abu ne da ya shafi kamfanin Dangote kawai ba, ya shafi 'yancin ma'aikatan ƙasar baki ɗaya. Ita kuwa gwamnatin tarayya ta jaddada cewa ɓangaren mai da iskar gas ba abu ne da za a yi wasa da shi ba, saboda muhimmancin sa ga tattalin arzikin ƙasa da rayuwar 'yan Najeriya. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.